Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai, ina yi muku da kowa fatan alkhairi, barkamu da wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya kama mana, ya dawo mana, ya kama mana sauƙi cikin al'amuran mu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu gaskiya kuma mu gane gaskiyar. Kamar ire-iren waɗanda suke fitowa suna zagi, suna tsangwama, suna waɗansu abubuwa. Su sani cewa fa dukkanmu wajen Allah subhanahu wata'ala za mu komawa. Kuma ba zagi ba shine zai sa ko da mutum ya zama tolala ya gyara ba. Ka hito ka ba da hujja shine zai nuna kai lalle ka waɗannan da kake cewa masu laihi ne zai kasancewa masu laihi ne. To ire-iren waɗanda suke hitowa suna zagin mu, suna cin mutuncin mu, ba wannan ne zai sa a'a mu da muka hito muka ce wannan abu da yake faruwa ba haka ba ne ba mu kame baki mu shiru. A'a, gaskiya za ta bayyana nan da kwana biyun nan, kamar yadda aka zaka aka ci zarafin mu, aka ci mutuncin mu. Duk wanda ya zage mu, ya ci mutuncin mu, wallahi mun bar shi da Allah. Kuma mu ba za mu hitowa mu zagi mutum ba, saboda wannan ba tarbiyyar mu bace ba. Duk waɗanda suke ganin a'a mu muna cikin shago muna kaza kaza, alhamdulillah rabbil alamin. Allah shi yake basuwa ya ba kowa. Saboda baka san mutum ba, baka taba ganin shi ba, kawai dai sai dai ka zaka kai kage akan abubuwa ma waɗanda ba su kamata a gare shi ba. Jiya haka zalika tsananin sharri na ɗan adam na ƴan uwanmu, wani ya hito yi sheri akan na tura mutum Tunisiya ya ɓace, na tura mutum a Tunisiya ya ɓace, wai tsananin sheri kawai. Wannan ma zan yi bidiyo akan shi, zan ɗora shi. Saƙon da nake son kuma in ƙara tura ya kai da kunnen kowa ya sani cewa fa duk wanda kake neman a nemo ma incinka, shi ma yana da hakki a nemo mai incin shi. Mutum bai zalunce ka ba, bai ɓace ka ba, bai ci mutuncinka ba, bai kamata kai ka ci nashi ba, bai kamata har da ƙazahi, har da ƙazahi ana neman wani laihi a ƙaba ba ma shi da ƙarhi da yashi. Kamar yadda na faɗa da jiya, na ga waɗansu suna yi ta atake ina akan me, akan su nemo wani laihi da ƙarhi da yaji a ƙaba a ce ni na ne shi, a ƙaba ba min shi, ko a ɓata mana suna saboda dalilin mun hito mun ce abin da in aka ce wannan ba gaskiya ba ne ba, akwai hujja kuma akwai dalili, kuma nan gaba da yarda Allah subhanahu wataala wanda zai bayyana shi shine Allah. Zai bayyana shi shine Allah. Allah bai kunyatar da bawan shi. Wallahi duk wanda ya hito ya zage mu, ya ci mutuncin mu, ya hito ya ce wai hadda ni na tura mutum ya ɓace, na tura mutum ya ɓace kamar dai ɗan kaza. A hito ana ƙaba ba mu mutum lehin da bai yi yau bai yi gobe ba, kawai dai dan a ɓata mutum suna dan ya hito ya faɗi ga da al'amari yake taya. In kana son a yi adalci, to kai ma kai mutane adalci ma. Menene lehin wanda bai cuta ma ba ka ce ya cuta ma? Ka hito ka zagi mutum, ka ci zarafin shi. To shari'an nan da kuke cewa ta yi aiki, wallahi in dai da gaskiya ne za ta yi aiki. Ba za ka zakkuwa ka kahe ni, ka zage ni, ka ci mutunci na, in kallace ka haka kawai ka kwashe lami lahiya. Waɗannan da kake cewa ai shari'a, wallahi za ta yi aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masu daraja, masu albarka. Wannan ina so in nuna muku wani abu ne muhimmancin ɗan Nijar. Shi Allah ya ba shi kai, Allah ya yi masa baiwa. Duk makinar da aka kawo duniyar ga nan ƙasar Libya aka zo aka fara aiki da ita, inda an ka kai ɗan Nijar cikin, to sai an waye gari ya iya wannan aiki. Ku kalle su, ba mai takarda, wani ko rubutawa bai iya ba. Amma bayan Allah ga sunan su, wannan dakalin tsakiyar titi ne. Makina ce wadda ka yi shi an direct, a zuba mata siminti kai tsaye ta yi shi. Kai tsaye ne ake zuba, an direct ne ake yin shi. Kuma 'yan Nijar ne suke wannan aikin. Mon general, duk kayan aikin da ka siyo duniya in ka kawo su Nijar, in ka to Libya, an zo Libya sai an samu matashin da ya san wannan makina. Ana ba shi ita zai buga maka aiki, ba sai an jira masu diplom makaryatan banza ba. Saboda nan pratique ce ke aiki, ba écrit ba ce ke aiki, pratique ne. A koya za a koyar maka. Balarabe ko miliyan 100 ya siyo makina, buƙatar shi a kawo masa Nijeri, dan Nijar, shi koya mai aikin ya iya kawai, buƙatar shi ta biya, zai tafi shi ta shiga sha'anin gaban shi, ya sa hankalin shi ya kwanta, ba ya da matsalan komai. Ɗan Nijar kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana Nijeriyan baki ɗaya. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa mai adalci, zaɓin talakawa. Jinjina ta musamman ga duka 'yan Nijar, 'yan gwagwarmaya duk inda muke. Jinjina ta musamman ga malumanmu waɗanda suke ta addu'o'i Da karatu Alƙur'ani da alƙunutu domin ƙasarmu ta Nijar, Allah ya ba mu zaman lafiya. Shugaban ƙasa zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, kainuwa da sha Allah, wanda Nijar muna alfahari da shi, ƙasar Nijar ma tana alfahari da wannan shugaban ƙasa, wanda waɗansu na gina maka rami, ɗiyansu na faɗawa. Ja gaba mu je, gwarzon maza. Wannan saƙo ina iza shi tare da bara da kuma ƙasƙanta kai, tare da jinjina da ban girma ga shugaban ƙasa mai albarka da CNSP duka baki ɗaya, da duka 'yan Nijar da masu hannu da shuni duka baki ɗaya, waɗanda Allah hore ma arziki wanda suna iya su yi abu na alkhairi. Shi yasa ni kawo wannan saƙo gare ku. Wato wannan bayan Allah wanda ni kafa wannan rijiya wadda take cikin garin wajen Damargu. Gari sunan shi Kazarewa, garin Kazarewa, commune na Alawus ko Kalawus ne yake, amma garin dai ga sunan shi nan. Wannan bayan Allah suna neman taimako, garin duka rijiya biyu ne, kuma rijiyan biyu sun tsaya babu ruwa gare su. To shine suka ce da Allah mu da muke mutane na ɗan bibiyan mu sosai, kuma in mun kai bidiyo yana ɗan zuwa nesa. Wannan sako ina iza shi ga duka mai wasu wanda adda hannu da shuni na jihar Zinder, kai da ba jihar Zinder ba, a tallafa ma wannan mutane domin a gyara musu riyojinsu ko kuma a ja musu ruwa wanda za a yi irin burtsatse irin wanda ake yi wanda za su samu ruwan sha. Duka taimako ne ga gare mu duka musulmi baki ɗaya. Sannan zai yi ɗan tsokaci. Mutane mu bar ganin wai cewa a'a, tunda yanzu an zaɓe 'yan majalisa wanda za su wakiltar talakawa ko wanda za su ba da shawara. To mu sani da cewa wannan 'yan majalisa ba su iya zaƙulowa wani abu wanda a cikin ƙawayya. Yanzu akwai wani zaka isha cikin jiha an ka ɗauke shi, amma bakin garinsu da sauran wani wuri bai san wani waje ba. Kenan mutanen da muke cikin daji da wanda muke sama réseaux sociaux, mu za mu yin kira. Idan mun ka kira, su za su gani sai su isar da saƙo. Amma in mun ka ce a'a, mu yanzu ba za mu isa saƙo ba, saƙon wannan mutane dole sai waɗanda an ka zaɓa na za su zan zuwa suna kan saƙo, sai in ga ba mu kan mu adalci ba, ba mu ma talakawa adalci ba, ba mu ma mabiyanmu waɗanda suke ba da lokacinsu domin sauraron bidiyon nan mu, ba mu musu adalci ba. Abin da ya kamata shine idan mutum ya kawo mana kuka da cewa mu isar da saƙo, to mu isar da wannan saƙo, wallahi za mu samu lada gaban Allah. Kuma su kansu za su yi alfahari da mu da cewa lalle mu muna nan na muna gwagwarmaya don talakawa, lalle muna nan muna gwagwarmaya ne dan saboda ƙasar mu ta Nijar, dan saboda ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Amma idan mun ka ce a'a, mu yanzu tunda an zaɓi wasu 'yan majalisa, mu sai mu ce a'a, yanzu 'yan majalisa su ya kamata a kira ya a zan kai ma sako, sai in ga ba mu yi ma talaka adalci ba, ba mu yi ma kanmu adalci ba, ba mu yi ma mabiyan mu adalci ba. Kina yana da kyau idan mutum ya kama ka sako, ka ɗan tura shi, saboda ya ga kai kana iya tura shi ne ya baka wannan sako. 'Yan uwana 'yan Nijar, mu fartaje wannan bidiyo yana da muhimmanci. Allah subhanahu wataala muna kira ga duk inda adda matsalar ruwa, to Allah ya kawo musu ƙarshen wannan matsala, kuma Allah ya sa gwamnati ya ji kukan wannan bayan Allah, saboda gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce wadda take yi ma 'yan Nijar abubuwan da suke so. Kina yanzu ne ya kamata mu zan zakulo wasu abubuwa, idan muka ga inda ba a gyara ba, sai mu yi kira da cewa a gyara, saboda wannan gwamnati, gwamnati ce wadda take son ta ga ɗan Nijar ya kwan cikin farin ciki, ya ta cikin farin ciki. Allah ya ja zamanin shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare mana ƙasarmu, ya ɗaga tutar Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwana, da Allah ku fartaje wannan bidiyo ya zo ko ta ina lungu da sako, domin muna kira ne ga wannan gari a sama musu ruwan sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wai yaro hankali da nono.